Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai.
To, bari mu ɗan gyaggyara, ɗan kikkintsa, saboda duniya za ta gan mu.
Gaskiya ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sabon shirin mai suna Ga Wuri Ga Waina.
Gaskiya ne.
Yawa ji gani, ji da gani duk ya kori ji.
Wannan haka yake.
Da farko ka gaya masu kallon ka sunanka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Da farko sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina a cikin fim ɗin Kicimilli.
Me ya haɗa ka da Legas?
Legas?
An ce Daudu kake a can, akwai kaskonka da kake sai da doya da ƙwai, sannan kana da wata rumfa da kake sai da wake da shinkafa da mai da yaji. Haka aka ce.
To ni wallahi wannan ba shi ya kai ni Legas ba.
To.
Magana ce ta mutane.
Eh.
Wannan
Muna jin ka.
Yau wannan magana ce ta mutane da suke irin wannan shaci faɗi da sauransu. Ni dai abin da ya kai ni Legas, ni ba ma ni na kai kaina ba, ni Legas a goye aka kai ni.
To.
Tun ina ɗan ƙarami aka kai ni Legas.
Eh.
A goye ina ganin wata na 3 a duniya aka kai ni Legas. Tashi ne na ganni a cikin Legas. Ba wai ɗaukar jakata na yi ba saboda daɗin duniya ko saboda bariki ko kuma saboda neman wani abu da sauransu, yawon gayar gadu da Yau ko neman kuɗi.
Ko neman kuɗi. Ba dai yawon sai da doya da ƙwai ka je ba ke.
To dan ni ka gani na tashi ma kamar me ma za a ce ni ɗauka wuya ne da ake cewa ka fi ɗan ƙasa lalata. Kasa haka ake cewa kana kudu, kana Legas, sai ka ji an ce maka Ɗauka wuya.
ɗauka wuya. Ka fi ɗan ƙasa lalata.
Ko kuma Wanda aka haifa a can ɗan ƙasa. To ni sai na zama ma ni ɗauka wuya ne ni. Amma ni ba wani bariki da na yi a Legas, ba wani abu da na yi a Legas, kawai zama ne ya kai ni Legas. Zama ne ya kai ni Legas. Ba komai ba ne, ɗauka na aka kai ni a goye. Yauwa, ka gane.
To yanzu misali, in ji masu karin magana suke cewa yanzu misali a nan yanzu kana nan Kano ba? To a Kano an ce a Kanon ma, to ka ce can ba harkar doya da ƙwai kai ba. To a Kano ma an ce harkar doya da ƙwai kake, kuma an ce kai ƙasurgumin ƙato zindimemen ɗan Daudu ne. Ya abin yake?
A'a, wannan Faɗi ne na mutane.
To.
Faɗan mutane ne. Kowa dai ya san ɗan fim ne ni, kuma jarumi ne ni.
Gaskiya.
Yawwa. To ma wanda yake faɗan haka sai zo ya kawo menene shaidar, ko kuma a ina ya ganni, ko kuma a ina nake yi. Wannan zance ne na mutane kawai.
To wai su mutane da suke magana wance karuwa ce, wane ɗan Daudu ne, sun san me ake nufi da fassarar Daudu ko kuma sun san me ake nufi da fassarar karuwanci?
To ai ka san an ce jahili shi muni yake damu, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan irin mutane ne masu wata nufaƙa a cikin zuciyarsu.
Gaskiya.
Sai ka ga haka kawai kai kana sabgarka, kana rayuwarka, kai baka damu da mutum ba, baka damu da sabgar mutum ba, sai ga mutum yana kallon ka, yana fassara maka wani abu, ko kuma yana ayyana maka wasu abubuwa wanda abin da bai kamata a ce mutane har yanzu ya kamata a ji tsoron Allah, a dubi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a daina irin wannan abubuwa. Ka zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za ka faɗi alkhairi ba, kai gum da bakinka.
Kai gum.
Ko ba haka ba ne? Yawwa, abin da nake so mutane su ƙara gane, in ka ga mutum yana rayuwarsa, yana sabgarsa, to ba ruwanka da shi. Kamar yadda shi ma ba ruwan shi da kai yake sabgarsa.
Gaskiya.
Kowa nafsi nafsi tashi ta fishe shi. Har yanzu mutane abin da suka kasa ganewa kenan.
To yanzu misali, ana ta magana a gari, ana kuma ta cewa an ganka ka je zawarci wajen matar Ado Gwanja. An ce ka ce tunda ita shi ya sake ta, to fa kai ka ga wajen zama. Ka ce kai taimaka kalan matan da kake so ka aura ne, ya abin yake? Dan an ce da maulidin nan ma har ankon maulidi ka musu.
To ni wannan abu yana ɗaure min kai, wannan abu yana ba ni mamaki, wannan magana kuma kallon da nake kamar irin tatsuniya.
Ba ta isa ka aure ta ba ne?
A'a, ta isa in aure ta mana, ai namiji ne ni. Kuma na isa in riƙe mace huɗu. Ko ba haka ba ne?
To ba ta da kalar darakta na kalar matan da kake so ka aura?
A'a. Ni wannan ƙwaƙule-ƙwaƙulen da mutane suke yi, ni na rasa na menene. Ni ban san me ya faru ba, ban san dalili ba, ban san me yake faruwa yasa suke mana irin wannan abun ba. Kaga haka a Freedom Radio ma da aka yi fira da ni sai da suka mun wannan tambaya, na rasa waye ya ƙwalƙwalo wannan. Kai na yi bibiya, na bi, na bi, na bi, na shiga, na fita, na bi, na shiga, na fita. Gaba ɗaya na bi na shiga na fita, amma in ji ma waye ya kawo wannan magana. To ni shine nake cewa to mutane ne 'yan son haɗin fitina, mutane ne 'yan son haɗin jaraba, wanda ba sa so, suna so su ga kamar ko mu samu matsala da shi.
To kai yanzu za ka iya auren ƴar fim?
Eh?
Za ka iya auren ƴar wasan Hausa?
Ba zan iya auren 'yar wasan Hausa ba, saboda 'yan wasan Hausa sun fi ƙarfi na.
Kai ba ka da kuɗi, talaka ne.
Talaka ne ni.
Su kuma fa?
Su masu kuɗi ne su, idonsu akwai kwalli. Ko ba maganar gaskiya ba.
Ko dai kawai misali a yanayin da kake dai ba wacce za ta ce tana son ka a jaruman da kai yanzu ba ka iya cewa Hadiza Gabon kana son ta.
Wallahi ni na san A cikin zuciyar wata ko kuma a cikin wasu. Wallahi dole an ce gidan wani karkataccen wani. Ko ba haka ba ne? Wallahi ni na san akwai wanda in ta gani dole ta ce na mata. Ai haka rayuwar take.
Haka ne.
Yawwa, amma ni ba zan iya ba saboda menene? Suna son mai kuɗi.
To in dai har da gaske ne, za ka iya zuwa ka nemi auren. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad DZ, wanda aka sani da Kilishin Laure, Kilishin Waƙa, Kilishin Mata. Masha Allah, alhamdulillah, ala kulli halin, Allah mun gode maka ala kulli halin. Ina mai taya ku murna dukkanin al'ummar musulmai na kudu da arewa, gabas da yamma, duk inda musulmi yake, ina masa murna da zagayowar haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode sosai da dukkanin al'ummar musulmai, ina taya ku murna. Yau take ranar Takutaha, Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana ta baɗin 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 baɗaɗa. To alhamdulillah, na gode. Yau muna cikin farin ciki, muna cikin murna, kowa dukkanin al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, kowa a cikin murna yake. To mu ci gaba da murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya hore kowa, Allah kowa buƙatun sa na alheri, Allah ya biya masa, Allah ka taimaki musulunci da musulmai a duk ina suke, a duk inda suke. Sannan Allah ka ba mu duk duniya ma, Allah ka ba su zama lafiya. Mun gode sosai, mun gode, mun gane fuskar, mun san waye, ana tare, masoyanmu na kudu da arewa, gabas da yamma, kowa buƙatun sa na alheri, Allah ka biya masa, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Masha Allah, ala kulli halin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Na gode. Bisalam.
Mai nono aya aya. Gaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiƙa Kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga mai nono aya aya.
Taken mai gidan magwanji Haji Sani Bos a gaida ruwa maganin gara.
SOS Sani
Zaki ƙarfi ka tattara.
SOS Sani
Waka ni na kirkira.
SOS Sani
Sai uga sai uga jan zaki ba ka san sake. Yawa zance ya kare komai ya zauna. SOS Salabas a gada